Zaka ce addu'a, ma'ana kira, mai kiran Ubangiji subhanahu wataala. In an ce kira, dole ne kai mai kiran nan, kafin kai kiran, to ana buƙatan ka isti'idadi. In za ka yi aiki, kafin ka shiga aikin, ya waje baka shirya ma wannan aikin. Kaɗan daga cikin shirin da ake ma addu'a kafin a fara, akwai ɗaharatu hadathin wa khabas, tsarkin jiki da kuma tsarkin tufafi. Daga cikin shuruɗu na addu'a akwai istiqbalul qibla, ana so a fuskanci alƙibla inda hali. An fahimta?
Na'am.
Sa'an nan bayan an fuskanci alƙibla, ana buƙatar a gabatar da wata hidima kafin a ɗaga hannu a kira Allah. Hidima ake buƙatar a fara gabatar, kamar mi? Ana buƙatar inda hali, lokacin ya halatta a yi nafila, a fara gabatar da sallah. Sallah tana daga cikin manya-manyan ibadu. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Barakallahu fi. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa amur ahlaka bis salat, ka umurci iyalinka da sallah. Sallah anan ana so a nuna mana duk wurin da kaga an tsare sallah, duk anguwan da kaga an tsare sallah, to yana da wuya musiba ta shigo wannan anguwa. Duk wuri ko makaranta kaga wannan makarantar ta tsare sallah, ta muhimmantar da sallah, to talauci ba zai sauko a wannan wurin ba, sai Ubangiji ya sa talauci ya kwashe kayansa ya ƙara gaba. A ƙarƙashin faɗin Allah wa amur ahlaka bis salati, sai ce wasdabir alaiha, ka kallafa kai hankuri akan sallah. A ƙarshe Allah ce la nas'aluka rizqa, ba mu tambaye ka arziki ba, nahanu narzuq. Allah ce mu da kanmu za mu baka arzikin. Shi kofofin Allah na arziki, Allah lahu minanu la yanqusul addu adduha idza iktalafat bi sa'ilin al masail. Kofofin suna da yawa, babu wanda ya san adadin yawansu sai shi Ubangiji shi kadai. Don haka in ka tashi roƙo, to sai ka fahimci wa kake roƙa, ka fara bijiro da girman Allah tukunna. To anan ana so a gabatar da sallah inda hali, in lokacin ya halatta a yi sallah. Bayan ka yi sallah, walau raka'atayn, ko da raka'a biyu ne, in ka sallame, to ana buƙatan ka buɗe addu'anka waton da godiya ga Allah. Bayan ka yi godiya ga Allah, sai kuma salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga salati ga manzon Allah sai kuma istighfari. Ana neman kai istighfari dan fatan Allah ya yafe maka lehukanka. Hikiman buɗe addu'a da waɗannan abubuwa guda uku, shi dai salatin Annabi kamar ka yi fadanci ne da kamun kafa a wurin Allah. An gane wannan? Shine hikiman buɗewa da salatin Annabi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka koma littafin Kitabu Shifa da ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad, Annabi ya ga wani a masallacinsa yayi addu'a, har ya shafa addu'an zai tashi, amma bai yi salati ba. Kasan kuma shi Annabi alimun bi sirril gaibi qabla kiyani. Zai tashi, sai Annabi ya ce: "Malam, gaugawan me kake? Kana ganin kana iya zuwa wurin Allah baka hada da ni ba? Wallahi Allah ba zai saurare ka ba." Me Annabi yake nufi? Kar ka ce zaka tafi wurin Allah baka mun salati ba. Domin shi salatin nan, malamai sun yi bayanin cewa addu'an da duk aka yi salati, Allah bai komar da ita. Ana son a yi salatin nan lokacin da za a fara addu'a, sa'annan kuma bayan an shafa addu'a, kafin a tashi, ana son a rufe da salati. To sai ya zama addu'an ka ta zama mai ƙarfin doki, tap za a cira kawai. Daga sun ce wa man daqqal baba walajja to walija. To in wannan addu'a mai salati farko da ƙarshe, in ta zo kawai wucewa za ta yi direct, ba indirect ba, kai tsaye za ta wuce. Tana zuwa kawai shikenan, sai a ce an karɓa maka. Allah ya karɓa mana.
Amin.
Ita addu'an nan yana daga cikin baiwanta da asararu nata. Idan ka yi muwafaka, Allah ya karɓi abu ɗaya, to abin ba zai tsaya a kanka ba har iyayenka, har zuriyanka, sai in wani fasadi da girman sabo suka ci gaba dai, Allah ya janye abin a kansu. In ka roki Allah arziki, arzikin yana iya wato istimrar a kanka, ya wuce kai kai ga 'ya'ya da jikoki. In ka roki Allah kwanciyar hankali ko ilimi ko wani abu mai kama da wannan, za ka ga cewa subhanahu wata'ala ya saukar maka da ijaba. Shehu Abdullahi Gwandu, taghammadahu Allahu bi rahmati, a cikin littafinsa da ya rubuta, Miftahu Du'a ko Al'adaiya, Al'adaiyatul Ma'sura na Shehu Abdullahi Gwandu, suna nan cikin Mukhtarat, an kawo shi yanzu.
Amin.
Cikin littattafansa da aka haɗa, kun san yanzu Allah ya mana wani arziki, ana ta tattaro littattafan bayan Allah ana haɗawa domin duniya ta san suwaye su. An kammala haɗa littattafan Shehu Usman bin Fodiyo. Abinda aka tattara aka samu yanzu wanda aka tantance, an fidda littafi 114, adadin surorin Alkur'ani. Wannan Shehu Dan Fodiyo, bayan karantar da mutane ilimi da karatun allo da yake zuwa yi ma yara, da zuwa jihadi, da ganawa da jama'a, da hallul masail, warware matsaloli, almasailun nazila, matsalolin da babu su a cikin Alkur'ani, babu su a hadisi, babu su a duk littattafan malamai, baƙin matsaloli. Kamar yanzu ka ce hukuncin riƙe handset, akwai handset cikin littattafan malamai? Babu. Kaga yanzu dole in ana magana haka, dole ana buƙatar masana Allah masu tsoro Allah su zauna su yi nazari. Bayan duk waɗannan abubuwan da yake, ya kuma ɗauko alƙalami da tawada, sai da ya rubuta mana littafi 114.
Allahu Akbar.
An gane wannan?
Na'am.
Wannan ba mu cewa iyakansu kenan ba, a'a, wanda yanzu dai bincike ya tabbatar da shi kenan. Sai na biyu, Shehu Abdullahi Gwandu. A yanzu abinda aka tantance nasa ne na littattafai, an fitar da littafi 180. Shi kuma littafin da ya zauna ya rubuta, kanin shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, uwa ɗaya uba ɗaya, ya rubuta littafi ɗaya guda 180. A yanzu su ne aka harrara su, aka tabbatar da su. Sai na Sarki Musulmi Muhammadu Bello, shi kuma a yanzu akwai sama da littafi 70 wanda shi kuma nasa ne, shi ya zauna ya rubuta su. Sai kuma Nana Asma'u ya Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ita kuma a yanzu akwai littafinta ya kai guda 30 wanda ta rubuta tsakanin harshen Hausa da Filatanci da kuma Larabci, littafi 30. Kaga waɗannan bayan Allah ba zama suka yi ba, ƙoƙari suka yi, suka yi karatu. Bayan haka sai suka yi mana rubuce-rubuce. Yana daga godiya ga Allah da Shehu Usmanu yake yi, yana cewa ina gode ma Allah ba dan alfahari ba. A yanzu tun daga Ahalari har Mudawwana, da za a wayi gari Allah ya shafe su gaba ɗaya ba a same su ba, ya ce in kun sani a gaba zan iya dawo muku da su. Tun daga Ahalar har Mudawwana. An gane wannan?
Na'am.
Yana daga godiya ga Allah, ɗansa Muhammadu Bello yana ba da karatu, ya yi tahaddusi da ni'iman da Allah ya mishi. Ya ce a yau a labirari na littattafai na ɗaki na diba, ina da sama da mujalladi 20,000, mujalladi irin wannan sama da guda 20,000. Ya ce babu littafin da ban buɗe min ghilafin ila ghilafin ba, daga bangon farko zuwa ƙarshe. Ya ce kuma da za ka ɗauko littafi irin wannan haka, ka faɗi wata magana ka ce ai malam wane ya faɗa cikin littafinsa kaza, ya ce in dai na karanta wannan littafin, ya ce wallahi in ka mai ƙarya ko harafi ɗaya kasa sai na gano ƙarya ne.
Allahu Akbar.
Sai na ce a'a, littafin da ka faɗan nan babu wannan magana.
Subhanallah.
Kaga wannan ya nuna maka irin jajircewansu kenan. To a cikin littafin da shi Shehu Abdullahi ya rubuta mana na addu'a, sai yake cewa sharaɗi ne ga duk mai addu'a ya sakankance ya sani in fa Allah bai nufin ya biya maka buƙata, to ba zai ma baka daman ka roƙe shi ba. An gane wannan? Kaga wannan ƙarin ƙarfin gwiwa ne kenan. Wanda duk Allah ya mai arzikin ya ɗaga hannu ya roƙa, to Allah ya nufe shi da biyan buƙata ne. Eh, Allah ya nufe shi zai biya mai buƙata, don haka ya bashi daman ya roƙa. Da Ubangiji bai nufin ya biya mai buƙata, to da Allah ba zai ma bashi daman ya ɗaga hannu har ya roƙa ba. Da fatan mu kiyaye wannan, kuma mu ji ƙarfin gwiwa da godiya mu ga Allah akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin wannan dai littafi na Adaiya na Shehu Abdullahi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa mai addu'a yana da ɗayan abubuwa guda uku. Imma an yi ajjilahu fi duniya, imma abin da ka roƙa Allah ya baka shi nan take, imma Allah ya jinkirta maka zuwa wani ɗan lokaci. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, imma ka roƙi Allah wata matsala ko wata damuwa da kake ciki, sai Ubangiji subhanahu wataala ya tunkuɗe maka wani bala'in da ya tunkaro ka. Wannan buƙatar naka baka samu biyan ta ba, amma akwai wani bala'i da ya tunkaro ka. Misali, ka roƙi Allah yau ya baka 100,000, sai kuma yau Allah ya kaddarta kuma addu'an ta karɓu, sai kuma yau Allah ya kaddarta za ka yi hatsari, in ka je masallaci za ka karye a cinya, kuma daga jinyan nan zuwa tashi za ka ci sama da 200,000. An gane? Sai Allah ya ce to a madadin yanzu mu baka 100,000, bari mu kare ka daga wannan kariya da za ka yi. Shi addu'a ta yi amfani ko ba ta yi ba? Ta yi amfani. Sai na uku, Allah ya ajiye ma bawa wannan abin sai an je filin alkiyama, sai Allah ya bijiro mai da shi ya ce, to ga abin da ka roƙa, gashi nan mun baka an.
Na'am.
Addu'a ta yi amfani ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Manzo Allah ya ce za a tada bawa ranar alkiyama. Idan aka tada shi, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce masa, ka roƙe ni kaza da kaza da kaza a duniya. Ya ce, Ubangiji, haka ne. Da bukatan ka kaza da kaza da kaza duk mun biya maka. Ya ce, Allah, haka ne. Da kaza da kaza da kaza dai baka ga kowane irin abu ba, kai ta roƙo amma ba a biya maka ba. Ya ce, lalle Allah, an yi haka.
Na'am.
Sai Allah ya ce, to abun nan da ka roƙa ba mu baka ba, ajiye maka muka yi, sai ka zo nan mu baka. Don haka wannan ladan da ka gani duk sakamakon abubuwan da kai ne na addu'a. Don haka ka kwashe, mun baka shi, a raka ka zuwa aljanna.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce babu wani bawa daga cikin bayin Allah sai ya ciji yatsansa a rana, ya ce, ina ma Ubangiji duk abin da na roƙe ka ka hana ni shi, sai a yau ka tattara ka bani, da ya fi mun sauƙi. An gane wannan? Sa'an nan akwai wani haɗari da muke fuskanta, shine ka ji mutum yana cewa na yi addu'a, na yi addu'a, amma malam har yau shiru kake ji. Wanda ya faɗi wannan, abin da hadisi ya tabbatar, addu'o'in da kai gaba ɗaya a rayuwanka sai a tattara su, Allah ce ku dawo mai da abinsa.
Subhanallah.
Wannan mutum da ka je ka bashi labari, sai ka tafi ya biya maka buƙata. Daga ranar ka ruguje kanka.
Subhanallah.
Yanzu in kana son kuma Allah ya sake sauraron ka, sai ka sake aza foundation daga ƙasa. An gane karatu?
Na'am.
Kenan wannan kalmomi da muke jefe-jefe da su, wallahi cutar da mu suke, suna ruguje mana ginin da muka yi.
Subhanallah.
Ba a yi ma Allah mummunan zato, sai dai kyakkyawan zato.
Na'am.
Dan uwanka musulmi ma aka ce zannu bil mu'minina khaira. To ina ga Ubangiji gaba ɗaya? Ba a mugunta zato ga Allah.
Na'am.
An gane wannan?
Na'am.
Da haka in mun yi addu'a, to mu sakankanta hadisin na farko cewa da Allah bai nufi ya biya bukatan, da ba zai ma baka daman ka roƙa ba.
Na'am.
Da haka addu'a ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma duk halin da muke ciki na damuwa, billahi al'azimi, in dai muna addu'a muka ga damuwa ta same mu, to mu gode ma Allah.
Na'am.
Dan da an buɗe mana damuwoyin da za su same mu din, da yanzu mutum yana asibiti kwance, da wani ma bai san inda yake ba. Amma albarka addu'a sai Allah ya ta maka kariya. An gane wannan?
Na'am.
Dan haka mu yi ta godiya ga Ubangiji ko mu dage da addu'a. Addu'an nan tana da shurut, tana da auqat, akwai lokutan da aka zaba an fi son a yi ta. A gurguje saboda yanayi na lokaci, idan mutum ya gabatar da fadanci wajen addu'a, yana ya ɗaukan wani adadi wanda zai karanta.
Na'am. Na'am.
Shi ma ɗaya ne daga cikin nau'i na hidima. Ka samu kaman hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana iya ɗaukan hasbunallahu wa ni'mal wakil ka karanta.
Na'am.
Dan me? Dan abin da ya zo gabanta. Abin da ya zo gabanta shine fanqalabu bi ni'matin min Allah.
فانقلبوا
بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Barakallahu fik. Wato saboda yanayi na lokaci, ita hasbunallahu abin da ya zo a gabanta da shi ake tasirantuwa da ita.
Na'am.
In ka ɗauka ka zinkinta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, duk guda ne.
Na'am.
Duk wanda ka ɗauka duk daidai ne ta yi a wajen addu'a.
Na'am.
An gane wannan? Sai ka ci gaba da yi. Malamai sun fitar mana da adadinta, mun sha faɗi a nan wajen 450.
Na'am.
Wannan ɗaya ne daga cikin adudanta da ake fitarwa. Da aka ga addu'o'i ana fitar da adadul kalimat ko adadul huruf ko kuma adadu hali istinɗaƙiyya, wanda kuma wannan kaga ba za ka iya karantawa ba. A fitar maka da adadin abu na istinɗaƙi wanda za ka yi lafazi, ka yi furuci da shi.
Na'am.
Kaga furucin sai ya zama watakila a ce ka fitar, ka karanta adadin Fatiha da istinɗaƙiyanta wanda za a karanta ta tun daga alhamdu har ya zuwa waladdallin.
Na'am. Na'am.
To wannan kana iya ƙare rayuwanka watakila baka iya karanta wannan adadin na istinɗaƙiya ba. Saboda me? Saboda adadin yakan lunka, ya lunka, ya lunka, ya lunka, ya lunka, ya lunka. To za ka dai samu wani adadi wanda malamai suka fitar. Malamai suka ce mafi kyawun adadi ya zama wuturi ne.
Na'am.
Kamar za ka karanta Fatiha ko ka yi kafa ɗaya, ko ka yi kafa uku, ko ka yi kafa bakwai, ko kafa tara, ko 11. Wannan abu ne da ake so. Yana daga cikin amrul mahmud, al'amari da ake yabon mai karanta shi.
Na'am.
An gane wannan?
Na'am.
Ka dai karanta gwargwadon abin da ka iya karantawa. To idan ka karanta, kamar ka gabatar da wata hidima ne, to daga hannu ka fara zubo bukatunka. In ka daga hannun nan, to ka fara godiya ga Allah, ka biyanta da salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sa'an nan kuma ka furta ni'imomin da Allah ya maka. Allah, na gode da kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza. Kai, a ƙarshe sai ka ce wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله
تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Barakallahu fi. Ka ce ya Allah, in ne ta ƙirga ni'imomin da kaman ba zan iya ƙirga su ba. Amma sai dan adam ya kasance mai zaluntan kansa ne, mai yawan kafirci. Allah ya tsare mu. Allah da kansa zaka dace ya bini adam, ya kai dan adam, ina kana roƙona kuma in baka, amma sai ka ambaci wani, fa'udi ka fata da kuro gairi, ka roƙe ni, ni zan baka abin. Sai ka ce wallahi ba dan wani ba, ai da yanzu asirin mu ya tonu garin nan.
Subhanallah.
An gane karatu?
Na'am.
Allah ya ce kullum arziki na yana sauko maka, kai kuma kullum sharrin ka yana hawa sama. Kaga wannan in ba dan rahama na Ubangiji ba, ai abin ba zai dore ba. Allah ka tausaya mana ba dan halin mu ba. Da ka yi yabo ga Allah da godiya ga Allah, sa'annan ka ci gaba da roƙon Allah bukatunka.
Na'am.
Za ka roƙi bukatu, amma kar ka roƙi sabo. Kar ka yadda ka roƙi sabon Allah. Kar ka yadda ka ce ma Allah, Allah a bani da gaugawa nake so. Ba a gaya ma Allah wannan. Kar ka zamo cikin wato masu ƙetare iyaka, almu'tadina fi du'a, masu ƙetare iyaka cikin addu'a.
Na'am.
Allah, ina son ka ban gida irin nawa ne, in ba irin sa ba ban su. A'udhu billahi.
Subhanallah.
Ba a gaya ma Allah wannan. Ba a gaya ma Allah wannan.
Na'am.
Allah, irin motan wani nake so, in ba irin ta ba Allah ban buƙata. A'udhu billahi.
Subhanallah.
Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yanzu ka ji yadda zaka ji wasu suna shirme, in mu Allah ba zai ba mu abu dan wane ba, to ya riƙe kayansa. Kamar su suna ganin wani gwaninta su kai. Jama'a, ka kalli wanda fa kake gaya ma magana, Allah ne fa. Ko surkinka kana iya gaya ma wannan? Ka je neman aure ka ce wane in ba za ka ban diyan nan dan wane da muke tare, to ka riƙe diyarka. Kana ga za a baka dan kai su'ul adabi?
Na'am.
Da haka in dai a dan uwanka dan adam kana gudun kai su'ul adabi, ina ga Ubangiji mahalicci? Ta jama'a, mu yi taka tsantsan dan kar harshen mu ya jawo mana bala'i.
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Da ka roƙi Ubangiji gwargwadon abin da Allah ya baka iko ka roƙa. Amma malamai suka ce an fi son a yi waton jawami'ul kalim fi du'a, addu'an da za ta tattaro komi, irin su Allahumma rabbana atina fid dunya hasana da sauran wasu addu'o'i irin su Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane karatu?
Na'am.
Yawwa. Ko Allahumma inni as'aluka sa'adatu daraini, Allah ka bani arzikin gida biyu, gidan duniya da gidan lahira.
Na'am.
Wannan suna daga cikin jawami'ul kalim, matattaran addu'o'i. An fahimci wannan? Yawwa. To irin waɗannan addu'o'i ana bukatan su. Ko Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam sa'alaka minhu, wa a'udhu bika min kulli sharrin. To irin wannan suna daga cikin jawami'ul kalim, matattaran kalmomi. To addu'o'i ne muhimmai masu kyau. An fahimci wannan? Wannan ana buƙatar mai addu'a yayi su. Idan mutum ya ƙare addu'a, yayi addu'a, to sai ya ƙoƙari kafin ka daga, kafin ka fara roƙon bukatun, ana so ka yi ma Allah kirari.
Na'am.
Kamar mutum ne ya je fada gaida sarki, kana zuwa ka faɗi kai ta gaisuwa, kana da wata buƙata, kai ma sarki kirari yadda ya kamata, ka ce Allah ya taimake ka, gonan nan naka na hanyar kaza, a matsayin mu na talakawa mun zo wajen mai martaba a taimake mu, muna son wannan shekarar mu noma.
Na'am.
Bayan ka gama kirari gaba ɗaya, dogari ma sai ya baka gwani, ce tafi, sarki ya baka ɗan talakawa, ba aro muka baka ba, sarki ya kyautar maka, sarki ya fi ƙarfin wannan. Kaga wannan a fada fa kenan, dan uwanka mutum. To Ubangiji ana son ka yabi Allah. Misali, mu ɗauki sunayen Allah 100 ba ɗaya: Allahu, Arrahmanu, Arrahim, Almaliku, Alqudus, Assalamu. Duk fa kirari kake ma Allah. Allahu kana nufin wahdahu la sharika lahu. Arrahmanu kana nufin mai rahama. Arrahim kana nufin mai jin kai.
Na'am.
Almaliku kana nufin mamallakin komai. An gane?
Na'am.
Alqudusu kana nufin tsarkakeke.
Na'am.
Da sauransu, har ka kai Asabur, sarki mai haƙuri wanda haƙurinsa ya fi na kowa. Kana kammala wannan, to kayi ma Allah kirari, ka yabi Allah. Sai a ce saltu da roƙa, me kake so ne kam? Kai irin wannan fadanci a fada shi, ya Allah, kaza nake so, kaza nake so, kaza. Kana sha ba sai kaza, an ce shikenan, Allah ya karɓa.
Na'am.
Saboda me? Saboda kai ma Allah kirari. Daga cikin kirarin malamai suna karantawa: ya man la yashghaluhu sam'un an sam'in, ya qaribun ghayra ba'idun, ya man laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim, ya kaza, ya kaza, ya kaza.
Na'am.
Ana da so a samu kirari mai kyau wanda za a yi ma Allah. Sai kai kirari, sai ka roki Allah. Wannan addu'a mustajaba ce, ana samun ijaba ƙwarai da gaske. Sa'annan daga cikin asbabu na samun biyan buƙata akwai ɗaharatul qalb, ka tsarkake zuciyanka. Akwai ɗaharatul badan, ka tsarkake jikinka daga cin haram, daga bakinka ka tsarkake shi daga yawan furuci na banza.
Idonka ka tsarkake shi daga barin kallon haramiya, kafanka ka tsarkake ta daga barin zuwa wajen sabo, hannunka ka tsarkake shi daga barin taba haramiya. An gane wannan?
Na'am.
Cikinka ka tsarkake shi daga barin sa abin da bai halatta ba. Irin waɗannan al'amura suna daga cikin asbabu na ijaba. Da ka an ce malam wani mustajabu da'awa, wani fa da yayi addu'a Allah ya karɓa. To akasari sai ka ga mutane ne masu da'a ma Allah, wanda ko ya zama mai da'a yana da wuya ya roki Allah shi ma sai Allah ya karɓa masa. Allah ya karɓa mana addu'o'in mu, Allah ya biya mana bukatun mu. An gane wannan? Akwai lokacin da suka yi ta'alluki da addu'a. Misali, mu ɗauki tsakanin magariba da isha'i, ba a mai da addu'a lokacin. In kai addu'a a wannan lokacin, Allah ya karɓa. Mu ɗauki tsakanin kiran sallah da iqama, wannan hadisi ya tabbata, ya inganta. In ka roki Allah a wannan lokacin, ba a mayarwa. Mu ɗauki addu'a bayan karatun Alƙur'ani, shi ma wannan addu'an ba a mayar da ita. Muddin an karanta Qur'ani aka ɗaga hannu, to Allah yana karɓan wannan addu'a. An fahimci wannan?
Na'am.
Sa'an nan mu ɗauki addu'a bayan sallan farilla gaba ɗaya, ita ma wannan addu'a Allah bai mayar da ita. Da ka yi ta da an samu biyan buƙata. Sa'an nan mu ɗauki addu'a fi jawfin layl, tsakiyar dare, musamman sulusul lailil akhir, ƙarshen dare, daga bakin ƙarfe 4 abin da ya kai asuba. An gane wannan? Har ya zuwa ta da sallar asuba. Wannan lokuta ne masu ijaba kuma ƙwarai da gaske. Malamai sun gwada kuma sun ga nasara. Malamai sun gwada sun ga nasara. Don haka ana buƙatar munaci. Sa'an nan yana daga asbabu na ijaba, inda ake samun ijaba, roƙon Allah cikin sujada. In kai sujada ka roƙi Allah da kowane yare ka iya. In kai ba Filatani ne, kai da Filatanci. In kai ba Haushe ne, kai da Hausa. In ba Larabe ne, yayi da Larabci. Amma duk addu'a mafificiya an fi son a yi da Larabci, sai dai wanda bai iya Larabcin ba, to ka yi da yaren da ka iya. Allah yana jin wannan yare kuma zai karɓa maka. An gane wannan? Don haka ba a buƙatan mutum ya zamo ya zauna ya yi sakaci da roƙon Allah. Ko buƙata gare ka wajen mutum, kar ka tunkare shi kai ɗaya, fara gaya ma Allah, sai Allah ya sahale maka, sai ka samu biyan buƙata. Baka da lafiya, zaka je asibiti. Eh, ai malam, da an je asibiti za a warke. Wallahi ƙarya ne. Sai in Allah ya yarda. Da haka kafin a je asibiti, to a yi addu'a. Da haka magabata suka riƙe, sai komi nasu Allah ya sahale musu. To amma a yau sai ce ba wani addu'a. Wai musulmi ma har kunyan yake a zo gaida mara lafiyansa a ce a kawo salati. A'a, kaga wannan zai kwafta mana kenan. Ai ba sai an yi addu'a ba ai, saboda mu ai muna da abu. Baka da wani itikadi, wallahi baka da wani abu da zai baka lafiya kamar addu'a. Amma abin da zai baka takaici da bakin ciki, fasto ta kaga ana zuwa coci a yanzu cikin garin, an ɗauko fasto ga marar lafiyansa a asibiti, ya je da Bible ya riƙe, yana ta ihunsa, yana ta surutunsa, ya ƙare da sunan ya roƙa masa Allah, kuma a haka Allah sai ya bashi lafiya. Dan Allah ya ce ni ina na inda kuke zato na. Ko faɗin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Anan Allah bai tantance ce sai musulmi ko sai kaza ba. A'a, wanda duk ya roki Allah in dai ya nace, to sai ko sai ya ga samun biyan buƙata. An gane karatu? Da mutumin ƙwarai da mutumin banza, duk Allah yana karɓa musu. Sai dai in an je lahira, to a can za a tantance. Saboda haka wallahi duk wanda ya fi ka addu'a, to ya maka fintinkau. Musamman yana yin addu'a ala ilimin, yana da ilimi, ba kawai addu'an bankaura yake ba. Dan da yawa aikin da aka yi ba ilimi, to sai zama aikin kusan shirme ya fi yawa ciki. Amma a haɗa aiki da ilimi, sai ka ga nan take wato hanya ce mai saukin tafiya. Don haka Allah ya ba mu iko mu haɗa su duka, mu yi ilimi ko mu dage da addu'a. Allah ya mana wannan arzikin. A kamar yadda muka yi magana sababi guda biyu, mu allaka da sababi da kuma sababi na azaliya. Ina ga lokacin ba zai ba mu taɓo wannan janibin ba. Lokuta da malamai suka gaya mana na karɓan addu'a, akwai yau ranar Juma'a. An gane karatun? Ka je masallaci a sa'atul ula, ka zauna zuwa fitowar liman ya hau kan mimbari. A wannan lokacin ana karɓan addu'a. Sa'annan bayan an ƙare sallan Juma'a, lokaci ne da ake karɓan addu'a. An gane karatun? Amma wannan addu'a da ake in liman yayi huɗu ba ta farko ya zauna kafin ya tashi, wannan addu'a da ake ba mu ganta a rubuce ba. An gane? Ai kusa ana addu'a ko? In liman ya zauna zaman farko kafin ya tashi. To wannan ina ganin wasu can baki ne suka kawo ta. A nan su malamanmu na Malikiya ba su bijiro mana da ita ba. Yawwa, amma addu'a bayan sallan Juma'a ita ma mustajab, ana samun ijaba cikin ta ƙwarai. Sa'annan malaman Malikiya kaf sun haɗu, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a ranar Juma'a Allah ya ba da wata sa'a ta ijaba, amma Allah ya ɓoye sa'a. A wani lokaci ake samun ta, Allah ya bar makansa sani.
To amma ka san malamai akwai ijtihadi a tare da su. Malamanmu na Malikiya sun bi, sun bi, sun bi, sai suka yi ittifaki, suka ce wannan sa'an tana nan bayan sallar la'asar, kafin rana ta faɗi da awa 1 zuwa faɗuwar rana. A daidai lokacin ana dacewa da wannan sa'an. Sa'a ce mai ɗan tsawo, ta kai minti 15. Abinda duk ka roƙa a cikin wannan sa'an, Allah ba zai mai da bukatanka ba. Don haka ana so a kiyaye auqatul ijab. Shi ma yana daga cikin samun nasara wajen addu'a. Kamar kana addu'a ka ji kukan zakara, zakara ya cara, malamai suna cewa alama ce ta samun biyan buƙata. Ko kana ɗaga hannu kana addu'a sai ka ji an fara kiran sallah, su ma alama ce ta cewa an samu sa'a, an samu nasarar biyan buƙata. Malamai sun yi bayanona a cikin irin waɗannan, ba wai hadisai ba ne sahihai, a'a, maganganu ne na malamai da suka bibiyi abin kuma suka ga cewa akwai nasara. Kamar kana cikin addu'a sai wani bako ya shigo, shi ma alama ce ta samun ijaba. Waɗansu kuma hadisai sun zo da su da yawansu, kamar ana addu'a daidai lokacin inda nuzulil matsar, ruwan sama suna saukowa, ka ɗaga hannu. Malamai suka ce hadisin da ya zo na ruwan sama cewa da an fara ruwan sama to ana buɗe ƙofofin ijaba ne, ana buɗe ƙofofin biyan buƙata, kuma ana samun biyan buƙata ƙwarai da gaske. An gane wannan? Da haka ana son addu'a inda nuzulil matsar, lokacin da ruwan sama ke saukowa, lokaci ne waqatul ijaba ne jiddan. Don haka mu kiyaye waɗannan auqat don a samu biyan buƙata. An gane wannan? Saboda haka idan kai addu'a, kamar yadda muka ce, ana so in zaka fara, ka fara buɗewa da salati, kuma in ka rufe ma ka yi salati. Da ka ga hatta da ayoyin Alkur'ani suna rufewa da salati, kamar ita subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal, kaga salati ne. Kuma walhamdulillahi rabbil, kaga kirari ne ga Ubangiji. Da haka ko da baka yi wani salati ba sai wannan ka rufe da ita, to ka rufe da salati. Don haka salati muhimmin abu ne. Ana buƙatar mai addu'a lokacin da zai addu'a ya ɗaga hannayensa haka biyu. An gane? Ɗaga hannunka biyu haka ya nuna tabbas da gaske kake, hannun naka babu komi ciki, yanzu neman kake mai komi ya sa maka komi. Kuma wannan hakan, kuma in ka gama addu'an nan, ba a buƙatar ka zo yin addu'a ka yi haka ka shafa, a'a, kana kammalawa sai ka shafa shaka, ya rabbal alamin. Wannan shine abin da aikin magabata ya gudanar da shi, cewa ba a shafa addu'a. In an yi addu'a ba sai an shafa ba. To abin da muke so nan, wanda duk zai ce maka ba a shafa addu'a, da Allah ka tambaye shi ka ce waye ce haka? Waye ce ba a shafa addu'a? Shi dai manzo Allah abin da ya ce mana, Allah yana jin kunyan bawa ya ɗaga hannunsa haka har ya kai ga ya shafa a huska, Allah bai karɓi addu'a ba. Allah na jin kunyan wannan bawa. Kai kuma sai ka zo ka ce mana ba a shafa, sai mu ce to waye ce? Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu kiyaye haka, Allah ya kiyaye mu. Don haka idan aka yi addu'a, akwai kuma wasu asababu wanda suke taimakon tafiyar addu'a, shine sadaka. Ana iya yin sadakan nan qabla du'a'i wa ba'da, kafin a fara addu'a ko bayan an fara addu'a ko bayan an yi addu'a. Shi sadakan nan shi ma wani nau'i ne na tawassuli a cikin addu'a. Kana iya ba da waton sadakan kuɗi, kana iya ba da abinci, kana iya yanka rago ko zakara ko kaza ko akuya ko tinkiya ko wani abu mai kama da wannan. Wannan duk malamai sun yi ittifaki, addu'an da tafi saurin ijaba wanda aka mata yanka, ma zubi hafi, wanda aka yi yanka aka zub da jini a ciki. Saboda shi kai ne zubar da jinin nan ana tawassuli, Allah albarkan wannan yanka da na yi, buƙata ta kaza, Allah ka sauko min da ijaba. An gane wannan? Wannan duka malamai sun haɗu, haɗuwan malamai ne fa akai, ba malamin da ya taɓa inkarin wannan min al-awwalina wal akhirin. Sai dai abin da ake inkari cikin yanka in an yi addu'a shine yankan da ba za a ambaci Allah ba, sai dai a kira sunan wani gunki ko a kira sunan buƙata sai a yanka. Wannan yanka ya saba ma shari'a, ba za a ci wannan ba. In mutum ya haka, tabbas ya shirka da Allah, ba za a saurare shi ba. Amma lokacin da ka zo yanka, ka kudurta niyya ta yanka, kai bismillah, kai niyya yanka, ka yanka, to wannan kaulan wahidan addu'a ce sahihiya kuma ga yama jini na wuce. An gane karatu? Musamman addu'o'in da suka yi nauyi. Malamai suka ce idan abubuwa suka yi nauyi, ka buga ka buga, kaga abin sai karuwa yake, to a daure a sa yanka ciki, samo rago a yanka, a roki kuma Allah albarka wannan sadaka da muka yi da wannan dabba, Allah ka yi mana kaza, ka yi mana kaza. To shi ma ana samun ƙarin ƙarfi da samun nasara da biyan buƙata cikin addu'a. Da fata an gane wannan. Ko ka yanka kaza, ko ka yi sadaka da abinci, ko ka ba da kuɗi, ko wani abu da za ka yi na faranta ma mutane. Wannan yana daga cikin addu'o'i masu samun ijaba. Yana daga cikin samun ijaba na addu'a, ran da ka sauke Alkur'ani, kai khataman Qur'ani, to ka roki Allah. Malamai suka ce Allah ya yi alkawarin buƙata uku in ka sauke Alkur'ani ka roki Allah, To wannan addu'a Allah yana karɓawa, kuma za a biya maka waɗannan bukatun guda uku. Don haka in muka kare laza a da fata harar laza min wurdi hashabin. To Alqur'ani shi haka yake, ka annahu wa huwa haudun, ka annahu alhaudu tabayadul wujuhu bihi min al-usati wa qad ja'uhu kal humami. Duk abin da ka zo mu Qur'ani da shi, in Allah da sai Allah ya biya maka wannan bukatan da albarkan wannan Alqur'ani. Sa'an nan in buƙata ta ki, an buga, an buga, an buga, al'amari yayi tsit, malamai suka ce to dawo ka riƙe salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji aljaru minhu ghayra muhtarimi. Ba zai yiwu ba, bai taba yiwuwa ba mutumin da buƙata ta yi nauyi ya riƙe salati Allah ya ki saurarin sa. Ya sha tafi cikinsa, amma sai ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi ta salati, yayi ta salati. To in Allah da ya saurari saukan ijaba, ya saurari biyan buƙata. Don haka jama'a, kar mu yi wasa da salati a kowane irin al'amari muke ciki. An fahimci wannan? Ka tashi baka da kuɗi da safe, ka tashi baka da abinci gidanka, kana tunanin yanzu wajen wa zan tafi, Alhaji wani ya buɗe shago ko bai buɗe ba? A'a, akwai wata sallah da ake cewa salatu duha. Imamu Shafi'i yana kiranta salatul haja, sallan biyan buƙata. In ka yi ta, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, da izinin Allah sai Allah ya biya maka wannan buƙata. An gane wannan? Wannan al'amarin ana so mu riƙe wuta akan haka, kada mu ja da baya. Domin me ake so almajiri ya riƙe addu'a? Saboda an fi son almajiri ya tozarta fiye da kowa. In na ce almajiri, ba fa ina nufin sai wanda ya kwaso kayansa daga garin su ya zo wani gari ba, ba shine almajiri. Duk wanda yake da alaka da addini nake magana. Duk mutumin da yake riko da addini, da alaka da addini, sai kaga in matsala ta same shi an fi yaya ta abin fiye da wanda shi dama dan ko oho ne. Sai a dama masu ƙaryan kaza kaza, ai dama mun san abin ai ba zai dore ba, ai mun san kaza kaza ne, mun san kaza ma kaza ne. Kaga wannan ba daidai ba ne jama'a. Sai ka dage da neman Allah maɗaukin sarki ya kare kariya. Kuma shin ya halatta a nemi addu'a ga wani ko addu'an ka ta ishe ka? To shi ma nan malamai sun yi babubbuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul awwalina wal akhirin, shugaban na farko da na ƙarshe, yana roƙon addu'a ga bayin Allah. Wata ran Sayyidina Umar, kamar da Ibn Abdul Mumin ya kawo mana cikin Nurul Absar, Sayyidina Umar zai tafi umra, sai da ya zo majalisar Annabi ya yi ban kwana, ya fara tafiya sai Annabi ya kira shi ya ce ya Umar, sai ya juyo ce labbaika wasu adaika ya Rasulullah, ce la tansana fi du'aika, don Allah kar ka manta da mu cikin addu'an da zaka yi. An gane wannan? Kaga ko da ka fi mutum daraja da kima da komi, kuma kana iya dawowa ka roƙe shi ya maka addu'a. Domin in za a nemi addu'a, ai ga Annabi ya kamata a nema, sai ga Annabi yana neman addu'a ga wani cikin almajiransa. Na haka kai ma ba laifi ba ne ka je wajen wani bawan Allah ko ɗalibinka ko wani mai kaza, ka ce da Allah ina roƙon ka yi mun addu'a, ina da wata matsala ko ina da buƙata kan kaza, ka taimaka mun wani don Allah da addu'a. Wannan baka yi laifi ba har ga Allah. Inda hali ka samu ma dan wani abu shi ma ka bashi dan ƙarfafa gwiwa. Domin me? Wata ran ana zaune sai Annabi ce ku roki Allah da bakin da bai taba saba ma Allah ba. Suka ce Rasulullah kaman yaya? Yace ku nemi wani ya yi muku addu'a, Allah yana biyan wannan addu'a da gaugawa. An gane karatu? Don haka ana buƙatan addu'a ka yi kuma ka sa a yi maka. Idan ka riƙe addu'a za ka sha mamakin abin da zai biyo bayan addu'a. An gane wannan? Yawwa, don haka za mu yi haƙuri nan saboda yanayi na lokaci, don gashi har ma na wuce lokacin da muka saba tsayawa a kansa. Amma a ƙarshe abin da nake so mu kiyaye shine dawwama akan aiki. Afdalul a'mali inda Allahi adawamuha wa in qalla. Mu dawwama muna yi, kada ya zamo addu'an mu mun zamo zaɓi katika. In muna cikin kuɗi za mu kama addu'a, ran da abubuwa suka yi zafi shikenan ka watsar. Wannan ba daidai ba ne. A'a, malam yana gaya mana cewa ku bar canza addu'a. Canza addu'a matsala ce. Da ka riƙe wani lazimi kana yi shekara kaza, kawai sai wani ce to ga wani lazimi, duk abin da kake ka bashi kama wannan. Wallahi kar ka yadda da wannan, wannan hasara ce zai jawo maka. Abin da kake yi in ka daɗe kana yi zai juya ya koma ismullahi al'azamu gare ka. To an zo an ce ka bashi, kaman gini ne kake har ka kai linta, ya ka ce amma wannan ginin bashi, zo mu je wuri kaza za mu sake baka wani fili. Shi ma can sai ka gama ka sake ce bari kuma za mu ƙara maka wani. Kwatankwacin fa abin kenan. Akwai ranar da zaka shiga wannan gidan? Babu rana. Don haka ka riƙe wuta. In wani ce zai baka addu'a, ai ba a ce kar ka karɓi addu'a ba, sai dai ka ƙara kan wanda kake yi. An gane wannan? Wannan shine shawara ta gaskiya. Kar ka yadda wani zai ce maka ga wani abu, duk abin da kake ka bari. A to ya san abin da kake yi, wataƙila ma abin da kake yi ya fi nasa, amma bai sani ba. Don haka wajibi ne jama'a mu zinki kiyaye irin wannan. Allah Ubangiji kuma ya sa mu dace. Don haka mu dage da addu'a.
Na so a ce mun samu ɗan fili mai yawa mu tattauna kan fa'idan addu'a, mu ji shin nan cikinmu akwai wanda ya taɓa ganin fa'idan addu'a ƙarara ko babu shi? Kowa yana da cewa nan gaba ɗayan mu. Don haka falala da fa'ida da cin riba da cin nasara ga addu'a, wallahi fauqal addi wa fauqal hasar wa fauqa tafakkuril mutafakkiri. Duk wanda za mu yi bayani akan addu'a, to addu'a ta fi gaban a ce za a kalelece a faɗi komi nata, sai dai a ɗan yi ɗan wani abu da za a yi a ciki, a ƙarshe kuma shikenan sai dai a bar ma Allah komi. To a ƙarshe yanzu abin da za mu rufe da shi shine asararu na addu'a. Mun ɗan faffaɗi asararunta, sai ko me ya kamata mu ƙara lizimta musamman na neman biyan buƙata a wurin Allah. Malamai suka ce adadin da aka fi son ka riƙe adadul mursali shine 313, shine adadu ashabi Talut, yaƙin Talut da aka yi, shine adadu ashabi Badrin, mutum 313. Wannan adadin adadi ne muhimmi wanda ake samun ijaba a cikin shi. Da aka ga a mai Khazanatul Asrar yana faɗin cewa in ƙul huwallahu ka ɗauka, ya ce kai ta 313, ya ce yana da yawa duk bukatan da ka sa a gaba sai Allah ya biya maka ita. Ƙul huwallahu. An gane wannan? Don haka idan abubuwa suka yi tsamari, suka yi nauyi, to abin da ake buƙata kenan. Wannan shine sirrin da ya kamata mu riƙe, 313. Sai abu na biyu, malaman da suka san addu'a suna cewa akwai jalabi, akwai dafa'i. An gane wannan? Suka ce duk addu'an da ka sani a duniya, to ta kwaso duka biyu ɗin, ta kwaso jalabi, ta kuma kwaso dafa'i. Sai dai a ce misali addu'a an baka, aka ce wannan adadinta a ya kasha, wannan adadinta dandamu ko dandama. An gane wannan? Wannan adadinta daukaɗiyu, wannan adadinta kaza kaza, ko wani irin adadi dai za a baka. Abinda ake so ka kiyaye, misali mu ɗauki aya kasha 1111. To in dai jawo abin kake so Allah ya kawo maka shi, to sai ka fara da ɗaya, sa'an nan ka yi 10, sai ka yi 100, sa'an nan sai ka yi 1000. Kaga an mai da sama ƙasa kenan, saboda abin so kake Allah ya kawo maka shi. In kuma so kake Allah ya tunkuɗe maka abin, sai ka yi 1000, sai ka yi 100, sai ka yi 10, sai ka yi ɗaya. An gane karatu kenan? Ka juya ta, ta koma jalabi, ta koma dafa'i. Wannan ana buƙatan haka. Sa'an nan kuma a ƙarshe ƙarshe shine yawaita sadaka ga mai addu'a. Al'amari ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman ga ƙananan yara, musamman ga ƙananan yara. In ana wannan, to za ka ga Allah yana ta baka nasara. Da ka ga bala'o'an da ke tunkaro ka, da hasadan da ake yi, da makircin da ake kullawa, da jefe-jefen da ake yi, albarkan addu'a ka annashi Allah ya kun baka ma san ana yi ba. Wallahi tallahi da sai ka zuba ruwa a ƙasa kasha saboda godiya ga Allah. Kuma duk halin da kake ciki, wallahi kariyan Ubangiji ke tare da kai. Da haka a kullum muka tashi, to mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara makalkalewa, mu ƙara riƙe Allah, mu ƙara tsare hanyar Allah, dan fatan Allah ya raya mu akan wannan hanya, Allah ya kashe mu akan ta, Allah kuma ya tayar da mu akan ta, Allah ya dora mu akan daidai. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad, ya Farad, ya Hayy, ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya ilahana wa ilaha kulli shay'in, ilahuna la ilaha illa anta, ثبتنا على طريق الهداية الدعاء. Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin da muka saurara. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara ma haƙuri da jama'a. Allah ya ƙara ma fahimta addini. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Ya Allah, kai ne sami'u du'a. Allah, dukkan mu yadda muke nan, Allah ka san bukatun kowa na alkhairi. Ya Allah, ba mai biya mu bayi bukatu sai kai, ba ka da wahhab. Allah masani yake da dukkan bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka don buwayarka da jalalarka. Allah ka biya dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da alkiyama. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, muna roƙon ka kai mana arzikin jin tsoron ka zahirin mu da batinin mu. Ya Allah, ka ni'imta mu da yi don girman ka da bari don girman ka a cikin dukkan al'amuran mu. Ya Allah, halin da jihar mu take ciki na fitintunu da damuwa kala kala ga sunan, Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, ‘yan uwanmu marasa lafiya na gida da na asibiti, na birni da na ƙauye, maza da mata, yara da manya, Allah kai ne kashi da, ya Allah ka yaye dukkan lalurorin da a cikin jikunkunansu. Mu da lafiya gwargwadon hali, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da lafiya.
Amin.
Allah ka isar mana da isarka. Allah ka sauka al'amuranmu.
Amin.
Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu da da malumanmu da sauran 'yan uwanmu na addini tun daga Annabi Adamu har zuwa yau.
Amin.
Allah ka haɗa mu gida rahama kada mana duk baki ɗaya. Allah ka taimake mu taimakon Allah ka biya dukkan bukatunmu. Ya Allah, ‘ya'yayen da ka arzanta mu da su maza da mata, da jikoki da ka arzanta mu da su maza da mata, ya Allah muna roƙonka.
Amin.
Allah ka shirya, shirya tana hannunka, Allah ka shirya mana su bisa ga tafarkin madaidaici. Allah ka arzanta su da tsoronka da son annabinka. Allah ka arzanta su da da'a gare ka da da'a ga manzonka. Allah ka wa rayuwarsu albarka duniya da alkiyama. Allah ka yi mana gudunmawa da taimakonka don buwayenka da jalalarka. اللهم أنت بحاجتنا عليم وعلى قضائها قدير وهي عليك يسيرة والأمر بقضائها. يا أكرم الأكرمين، يا أسرع الحاسبين، يا أجود الأجودين، يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفك به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم وبوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين.